Sannan yau idan kuna ganin Rarara ne matsalar ƙasar nan, ko kuma shi ne kaɗai zai iya faɗa ma shugaban ƙasa matsala akan tsaro har aka ƙarshen tsaro, kuna ganin ta wannan hanyar ne ya kamata a sa Rarara ya faɗa shugaban ƙasa? Ina ganin kaman ba ta wannan hanyar ba. Idan da har ana da garanti shi ne zai kawo matsalar ƙarshen tsaro, kamata ya a san yadda za a yi a zauna da shi, a neme shi ko roƙon shi sai a yi, in ma kuɗi kuɗi za a mishi, duk dai abin da za a mishi sai a mishi, saboda babu mu da fata a duniya sama da mu kalli ƙasar nan ta zauna lafiya. Amma wannan kamar tursasawa ba shi zai saka ba. Kuma wallahi tallahi da shi ne zai kawo matsalar tsaro, wallahi da sai ya kawo. Ba shi da yanda zai yi, dan adam ne kamar kowa. Yanda za a ƙara maka kuɗin wani abu, haka shi ma za a ƙara mishi. Yanda za a ɗaga maka hankali, haka za a ɗaga mishi. Yanda wani zai shiga matsala ka ji ka damu, shi ma hakan nan. Duk wannan abin da kuke gani yana faɗa waƙa da kuke ganin kaman bai damu da al'amarin mutane ba ko me, mutum ne mai mugun tausayi fiye da yadda ba ku tsammani. Kuke fasara waƙar shi a baibai. Kuna fakewa da waƙar "Arewa na godiya, Arewa na godiya" da ya faɗa. "Arewa na godiya" da ya faɗa lokacin, ina jin wasu sun fahimta, waɗanda suka fahimta bai bai kusan yi wa ƙarin bayani. Ya yi magana kan "Arewa na godiya" saboda mukamai da aka raba a gwamnatin shugaba Tinubu lokacin da ya hau, aka rarraba mukamai, aka ba mu 'yan arewa manya-manyan mukamai, tun daga matakin vice president, ministan tsaro babba da ƙarami, NSA, deputy senate president, da dai mukamai masu ɗan girma da aka ba mutanen arewa. A kansu ne fa ya ce "Arewa na godiya". Ya lissafo ya ce vice president, Arewa na godiya, ya faɗi wasu mukamai daga ciki. Akan wannan ne yake godiyan, ba akan wani abu ba. Tsadar rayuwar da kuke ciki ko da shi ɗaya ne. Kwanciyar hankalin da kuke ciki ko da shi ɗaya ne. Wasu ma sai sun fi shi samun sauƙi, saboda yau idan yana taimakawa mutane biyu, kila yanzu ya da yana taimakawa mutane 10, saboda babin da aka shiga. Wanda da ba zai iya zuwa ya nema taimako ba, yau zai zo ya nema a wajen shi, kuma in yana da shi dole zai ɗauka yayi.
Mu dai daga wannan sai wannan. Aisha Humaira, dan Allah dan Annabi kar ki saka baki akan wannan magana. Kar ki ce zaki ya bata kowa rai mijinki, tun da aka kaddara ku take shi mijin ku dan jaye jayen magana ne. Ai ko Malam Isa Ali Pantami bai yi tazara, bai yi mutuncin ko ba zai yi mutuncin cewa malami ne shi, an daɗe ana karuwa da shi. An daɗe ana karuwa da shi. In kai baka karu da shi ba, ƴaƴanka za su karu da shi. Mutum mai da'awa, mutumin da yake wa'azi, ka ce kuma shi zaka ci wa mutunci. To wallahi muna ganin mutuncinsa, muna ganin mutuncinsa, amma kuma gashi dalilin wannan ya barar da mutunci, ya tabo ya taro mata din da ba wanda zai iya buga ɓangaren nan. Karki goyi bayansa, kar ma ki magana, karki ce komai. Dan Allah dan Annabi, muna ƙaunar ki, muna son ki. Shi yasa ba ma son irin wannan sabga kina shiga, tunda shi dan jaye jayen zance ne, daga wannan sai wannan bala'i.
Ina magana akan waɗanda in aka yi posting ɗin abu za su zuwa su je su comment, su faɗi albarkacin bakin su, wanda da yawa ma daga cikin su ba ma'abota yin bidiyo ba ne su posting, ko ba ma'abota saka hotuna ba ne su posting, amma da abin da aka ɗora social media sukan yi ruwa sukan yi tsaki, su je comment section su ta haɗa rigingimu. Comment section ya haɗa rigima mara adadi a wannan kafafe ta sadarwa da muke da shi a yanzu. Comment section ya haɗa rigingimu da dama, saboda zan iya zuwa misali in yi posting ina daban, ba da kowa ba nake yi. Tana iya yiwuwa mutum ko ya ɗan yi habaicin shi, ko dai ya ɗan yi wani kwatancen shi. In an so a haɗa rigiman, sai a ji a yi ta ce ai da wani ake, da wani ake. Ƙarshe kila har a je a tunzuro wannan mutumin ya zo ya fara jin fa da gaske fa kamar da shi ake. Wannan abin daga ƙarshe sai ya iya zuwa ya zo ya zama rigima. To dan Allah dan Annabi, yan comment section, ku yi haƙuri. Kun san rayuwar nan da muke ciki, muna ganin kamar idan muka yi abu a social media iya nan zai tsaya. Wallahi duk abin da muka yi sai mun je gaban Ubangiji an tsira mu akan shi.
Yanzu kai ka faɗi sunan shi, ka gane, kai na san kai da shi kake.
Ai waƙar da kace Fantsami din.
Amma ni na ce maka Ni na ce maka da shi, na ce maka da shi nike. Ni na yi waƙa ta dai ta siyasa, abin da na sani kenan. A wannan gabar na saki waƙa, ina gajiya ne, wadda nake mata taken "Malam yayi rawa".
Isa sunan ƙanina ne, Ali sunan kawuna ne, Ibrahim sunan kawuna ne. Isa Ali Pantami. Pantami Ban yi mamaki ba idan wani kolon mawaƙi ya fito ya zagi Isa Ali Pantami, ko in ce Pantami, saboda shi ilimi ya fi ƙarfin yaro ya fito yi wasa da shi. Na jima ina matuƙar ƙaunar wannan malami Isa Ali Pantami saboda kawai yana burge ni. Wasu ma sun ce ina son shi da aure ko ma menene, tunda ba haramun bane ba, ba ku yi ƙarya ba. Ina matuƙar son Malam Isa Ali Pantami, don haka duk wani wanda ya ce zai taɓa shi, wallahi sai na taɓa shi. Ni 'yar jihar Kano ce, ban taɓa zuwa Gombe ba, ba ni da kowa a Gombe. Na yi maganan nan ne saboda adalci da kuma mutuncin malamai. A wannan ƙasar tamu ta Hausa, garin Musulunci, an koyar da cewa malamai magadan annabawa ne. Idan na yi ƙarya a gyara mu. Ko da ma ba ku yarda da wannan maganar tawa ba, akwai hanyar da addini ta koyar da bayyana saɓani cikin mutunci. Na jima da cewa ba zan taɓa mayarwa da wannan kolan mawaƙin raddi cikin cin mutunci ba, saboda na fito daga gidan tarbiyya. Babana da mamana dukkan malamai ne, don haka zan yi maka magana cikin ilimi wanda sai ka kasa bacci tun da har ka taba mana Isa Ali Pantami. Idan waƙa ko magana aka yi da nufin cin mutuncin babban malamin addini har da yi masa lakabin kalamai marasa daɗin ji, ko da wannan waƙar an yi ba tare da an ambaci sunan wannan malamin ba, kowa fa ya fahimci abin da ake nufi. Mu fa ba daƙiƙai bane ba, sannan kuma wannan ba al'adar musulmin ƙwarai bane, wannan ba al'adar malam Bahaushe bane. Idan na yi ƙarya ku fassara min. Ni baiwar malam ce kuma ina matuƙar ƙaunarsa, ina matuƙar girmama Dr. Ali Isa Pantami, Isa Pantami duk inda na juya kun fahimta. Don haka ta yaya zan bar wani ya rena shi? Iliminsa ya amfanar da dubban mutane a Najeriya da kuma duniya baki ɗaya. Ta yaya zan bar wani ya rena shi? Wannan fa ba wai yana nufin kowa sai ya yarda da abin da malam yake faɗa ba, amma kowa ya bashi mutunci kamar yadda ya kamata a matsayinsa na malamin addini. Kai kolo, a wannan karan ka shigo inda ba za ka iya fita ba. Ba zan zage ka ba saboda na san kana da girma a idon wasu kolaye irin ka, don haka zan baka amsa cikin ilimi da yau sai ka kasa bacci. Da yake bani mamaki shine yadda wasu suka ɗauki cin mutuncin malamai a matsayin abin farin ciki ko abin nishaɗi ta hanyar yin waƙe-waƙe da sauransu. Wata ɗaukaka da za a samu ta hanyar cin zarafi ko tozarta mutane ba ɗaukaka ba ce. Gaskiyar maganar ita ce mutunci tana ɗaga mutum, amma zagi da cin zarafin mutum na ƙasƙantar da ɗan adam ko shi waye. Kai ƙasƙantaccen mawaƙi, kai almajiri ne kolo, kuma ka gaya min wane ne malaman da suka koyar da kai a makarantar allo? Duk 'yan siyasan nan da kake waƙa babu wanda kake so, kuɗin su kawai kake so. Ƙasƙantacce kuma wulaƙantaccen maroƙi, ka gaya mun wane ne malamin da ya koyar da kai kolo? Ƙasƙantacce kuma wulaƙantaccen maroƙi, ƙarshen ka ya zo tunda har ka fara taɓa malamai. Wulaƙantaccen maroƙi, daga kan fantsamin da ka ambata ko wane ne shi, ba za ka kuma taɓa wani malami ba as far as Mufi is alive. Idan akwai saɓani tsakanin malami da kuma mutum, kamata yayi ka fito ta hanyar da zai fahimta. Akwai hanyoyi da ya kamata ka bayyana cikin mutunci ba cikin hallaka ba da ka ɗaukar wa kanka. Za ka iya yi masa nasiha sannan ka yi magana cikin ladabi, mutuntawa da girmamawa, tare da amfani da kalaman da za su zubar da mutuncin wani ko wata ba, kamar dai yadda ka yi. Wannan su ne abin da addini da kuma al'adunmu suka koyar, kai ƙasƙantaccen maroƙi. Wannan lokaci kuma ina so in yi amfani in kira hankalin matasa da su dinga amfani da kafafen sada zumunta wajen yaɗa alkhairi ba tare da yaɗa irin abubuwan da wannan ƙasƙantaccen maroƙin ya yi ba, domin mu zama masu yaɗa alheri ba masu kunna wutan fitina ba kamar yadda wannan ƙasƙantaccen mawaƙin, ko in ce maroƙi, yake. Idan muka daina ba irin waɗannan abubuwan muhimmanci, bara gurbi, ƙasƙantattu, wulaƙantattu za su ragu kamar dai wannan ƙasƙantaccen maroƙin. Ina kira ga wannan wulaƙantaccen ƙasƙantaccen maroƙin da kuma duk wanda yake amfani da kafafen sada zumunta wajen isar da saƙo, tana da cewa duk wata kalmar da mutum ya furta tana da nauyi kuma tana nan kamar zanen dutse, ba za a iya goge ta ba. A iya wani ba a gobe za a iya man jibi kuma kai za a yi wa. Mutunci ya fi ɗaukaka fiye da cin zarafin juna. Kai kaskantacce kuma wulakantaccen maroƙi, me yasa ka ɗauki kuɗi da ɗaukaka shine komai? Ƙarshen ka ne ya zo tun da har ka fara taɓa mana malamai, Isa Ali Pantami. Mu kuma matasa, kada mu mayar da bambancin ra'ayi ya zama ƙiyayya a junanmu. Kasance masu kare mutuncin malamai da kuma dattawa, don hakan yana ɗaya daga cikin kyawawan al'adunmu, musamman mu 'yan Najeriya an san mu da kima. Ni dai a matsayina ta wadda take girmama malamai kuma wacce take ƙaunar Dakta Isa Ali Pantami, zan yi shiru ba idan daga ana cin mutuncinsa, ba shi kaɗai ba, duk wani malamin addini, ko da ma ba musulmi ba ne, har da Kiristoci. Ba wai saboda duk suna buƙata na bane ba, a'a, saboda ya zama wajibi in kare mutuncin duk wani malamin addini da kuma ƙasa ta Najeriya. Nan matsaya ce ta mutunci, ba gaba Ko ƙiyayya ba, kai ƙasƙantaccen mawaƙi. Allah ya shiryar da mu zuwa matsaya wacce take daidai. Allah ya kare mana malamanmu na addini, both musulmai da kuma kiristoci. Allah ya ƙara musu ilimi da kuma hikima, ya kuma shiryar da duk wanda ya kauce hanya. Allah ya haɗa zukatanmu akan alkhairi, ya nisantar da mu akan zagi da cin mutuncin malamai. Allah ya kawas da fitina a Najeriya, ya kawas da duk wani wanda yake so ya ci mutuncin malamai, ya kawas da duk wani, ya kawas da komai da komai. Ni Mufi ina kare mutuncin malamai da kuma addini da duk wani ɗan Najeriya. Peace